عن عكرمة مولى ابن عباس أنه قال: الذي يصيب أهله قبل أن يفيض يعتمر ويهدي. Wanda ya sadu da iyalinsa qabla an yufida, kafin ya yi dawaful ifada, ya'tamiru, yayi umra, wa yuhdi, kuma yayi hadaya, jabran, wa abin da ya karye, ya dora abin da.
إلا أن عبد الله بن عباس أنه قال.
Ah, ban ji ba, na biyun.
Eh, namu na biyun ma.
Na biyun ko?
Eh.
مولى ابن عباس قال: لا أظنه إلا عن عبد الله بن عباس.
A'a, illa an kuma.
Eh.
إلا أن عبد الله بن عباس.
Yawwa. To ya aka yi haka? A tsarubin addili ɗin nan, Zaid Dili, an Ikramata maula ibn Abbas annahu qala, muje.
قال: لا أظن إلا أن عبد الله بن عباس أنه قال: الذي يصيب
Ya'tamiru wa yuhdi. Shikenan, wannan dai fassara ba ni da shi ne. Wannan ƙarin bayani da ya ce alladhi, sai da ya ce annahu qala alladhi yusibu ahlahu qabla an yufida ya'tamiru wa yuhdi. Amma ba ku da matsala ne. Karatun ayyami ta.
Na'am.
وحدثني عن مالك أنه سمع ربيعة بن أبي عبد الرحمن يقول في ذلك مثل قول عكرمة عن ابن عباس. Kaman wannan hadisi na Ikrama da ya zo daga ɗan Abbas.
Na'am.
قال مالك: والذي وذلك أحب ما سمعت إلي في ذلك. Wannan a cikin abubuwan da na ji a wurin malamai, wannan shine mafi soyuwa a gare ni. Ya ji bayanan malamai iri-iri, amma wannan ya ɗauka.
Na'am.
Saboda haka malamai suna da fahimta daban-daban, kuma kowa manufarsa a je inda ake so a je.
Na'am.
Saboda haka kar mutum ya zargi wani daga cikin malamai magabata. Idan aka ce mutumin da zai je Maiduguri,
Na'am.
ko mu ce zai je Abuja, in ya ga dama ya bi ta Kano, Kano, Zaria, Kaduna, ya tafi Abuja.
Na'am. Na'am.
To malaman sunna haka suke.
Na'am.
Kar ka yadda tunda ya je Abujan ka ce tafiyarsa ba ta yi kyau ba.
Na'am.
Ba yadda za ka yi ka haɗa mutane a fahimta ɗaya. Kullum ina ba da misali, na ce ga mu a nan.
Na'am.
Wani in aka yi karatun nan, in aka ce ka zo ka maimaita wa jama'a, wallahi ƙarin bayanin da zai yi sai kowa ya yi sha'awa, wanda ba mu faɗa ma'ana.
Haka.
Amma wani tsakani da Allah, jan bakin ma sai an taya shi.
Na'am.
Sai an taya shi a ja bakin tare.
Sosai.
Amma a cikinku akwai wanda ba a yi karatun da shi ba ne?
Kowa.
Ina an yi da kowa.
Kowa an yi shi.
Me yasa an yi jarabawa a aji wani ya samu 98 a cikin 100, musamman darussa irin lissafi, wani ya samu 40 da kyar, wani ƙasa da haka, wani ya faɗi? Waye ba a yi karatun da shi ba a cikinsu? Waye aka keɓe aka yi masa darasi na musamman? Babu, kowa da shi aka yi. Me yasa haka? Alfuruqul fardiyya, alfuruqu alfardiyya, individual differences, ba ɗaya muke ba. Kuma haka su ma sahabban suke, haka su ma tabi'an suke, haka kowa yake. Wannan ya tabbata a fili, ga nan kana gani a ajinku.
Na'am.
To me na damuwa a ciki? Allah taimake mu.
Amin.
Imamu Malik rahimahullahu ta'ala kullum fahimtarsa saddu zari'a, inda za a bi a yi barna sai ce kar a bi hanya. Ba wai zai ce kar a yi barnar ba.
Na'am.
Kar a bi hanyar da ake bi a yi barna, kar a bi. Ina laifinsa? Wala taqrabu zina da Allah subhanahu wataala ya ce Ai ba ya ce wala taznu ba.
Na'am.
Kar ku kusaci zina. Me kusatar zina? Bin nazar wal muqaraba wal kalam wa kaza, ko ba haka ba?
Na'am.
Ba shine muqaraba ba? To kaji fa.
Na'am.
Na su'ila malikun an rajulin nasiyar ifadata hatta kharaja min makkata wa raja'a ila biladihi. Magana ta ɓaci.
Na'am.
Ya manta dawaful ifada. Mutumin da ya je Mina aka kwana, aka tafi Arfa da shi, aka tsewan Arfa, aka gama, rana dare yayi, aka je aka tafi Muzdalifa aka kwana. Watakila ba watakila ba, ya je ya yi jifa Jamratul Aqaba, ya yi aski ko saisaye, ya yanka hadaya in mai wajibcin yanka hadayan ne, ko kuma ya yi hadaya ta sunna. Ya dawo Mina, washe gari ya sake zuwa ya jifa, washe gari ya sake zuwa ya jifa, ko ya tafi ko kuma ya sake dawo ya sake jifa na ƙarshe. Aka tafi gaba ɗaya koma Makka. Kuna ji?
Na'am.
Da aka koma Makka, yana nan, yana nan, yana zaune a Makka, ba dole sai ya ɗafi ifada yanzu yanzu ba.
Na'am.
Yana jira, yana ifada. Allah da ikonsa shaidan sai ya mantar da shi, bai yi ɗaya daga cikin rukunan hajji ba, shine ɗawaful ifada. To wannan yana da tafsilat. Shin da ya dawo daga jifa daga Mina ya zo Makka ya zauna, shin ya yi wani ɗawafi ko da na sunna?
Na'am.
Ko bai yi ba? Idan ya yi wani ɗawafi na sunna, kuna ji?
Na'am.
Ɗawaful ifadan ya manta sai da ya dawo gida, kuna ji?
Na'am.
Amma bai yi ɗawaful ifada ba. To ɗawafin da ya yi na sunnan can, saboda wahala da zai fama da ita kafin ya koma tun da ya dawo gida, musamman masu nisa, da ɗawainiya da zai ɗauka, an yafe masa ɗawaful ifada, ɗawafin sunna da ya yi, halla mahallahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin manasikul hajji nawafiluha tahullu fara'idaha.
Na'am.
Tahullu mahalla fara'idiha. Manasikul hajji, ku riƙe wannan.
Na'am.
Manasikul hajji nawafiluha tahullu mahalla fadailiha, tahullu mahalla fara'idiha. Ayyukan hajji, idan larura ta tsirga ko ta auka, sunna, idan ka manta farilla ko rukuni, in ka yi wanda ba rukuni ba, ya maye gurbinsa, saboda abu ne wanda yake da wahalar aje a sake. Ina fata ku riƙe wannan kuma ku gane. Allah taimake mu. Faƙala ara in lam yakun asaban nisa'a. To wannan da ya dawo gidan ma, kafin ya tuna sai da ya sadu da matarsa. Kuna ji?
Na'am.
To ya zai? Falyarji falyufid, ya nemi jirgi ya koma ya yi ɗawaful ifada.
Na'am.
Wa in kana asaban nisa'a, idan ya sadu da iyalai, da iyali, wancan bai sadu da iyali ko kace ba ko ya koma tunda bai ɗawaful ifada ba, kuma bai yi wani ɗawafi na nafila kamar yadda muka faɗa da farko ba.
Na'am.
To wanda ya sadu da iyali fa, falyarji falyufid, ya koma ya ɗawaful ifada, Thumma liya'tamir wal yuhdi. Ya koma ya yi ɗawaful ifada, ya yi wata umra ta musamman don karya abin da ya ɗora abin da ya karya na dawowa gida ya sadu da iyali. Wala yanbaghi lahu an yashtariya hadayahu min Makkata wa yanharuhu biha. To idan ya koma an ce yayi hadaya, to bai kamata ya sayi hadayar a Makka ya yanka a Makka, don hadaya ake so ta hada hillu da haram. Walakin in lam yakun saqahu ma'ahu min haythu i'tamara, idan bai koro hadayar yayi harama da a inda ya koro hadayar inda yayi harama ba, miƙatinsa kenan, to falyashtarihi bi Makkata. In bai to da hadayar ba har ya shigo Makka, to ya sayi hadayar a Makka. Thumma liyukhrijuhu ila al-hilli, sannan ya fita da hadayar wajen harami, hillu kenan. Falyasaqhu minhu, ya koro shi daga hillu ila Makkata, zuwa Makka. Thumma yanharuhu biha, sannan ya soke hadayar biha a Makka. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Saboda haka bisa kaddarawa idan mutum ya dawo ya sadu da iyali ko bai sadu da iyali ba, sai ya tuna an ce ya koma ko? To yana da damar komawar ko ba shi da damar komawar? Idan yana da damar komawa, ya koma. Idan bai koma ba saboda rashin dama, to yaya hukuncinsa? Hukuncinsa, Allah shi ya san yadda zai yi da aikin hajjinsa. Ya dawo ya samu matsala, amma ya kasa komawa ya yi abin da aka ce ya yi. La'alla dama biya masa aka yi, la'alla dama kundin bala ya yi saboda imani da kudinsa ya je ɗauke ya je tafi hajji saboda tsabar imani, ba shi da wani kuɗin. To wannan Allah shi ya san yadda zai yi da aikin hajjinsa. Allahu a'lam. Mastaisara min alhadi. To wannan wuri da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, sai ce me? Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Ku cika hajji da umra don Allah. Shi yasa malamai suka ce da wannan aya, in ka fara aikin hajji dole ka karasa, ko da ka taba zuwa. Yanzu na sunna ne, in ka fara ba dama, in ka bata sai ka yi laifi ga Allah, sannan kuma sai ka sake. Haka umra, duk da cewa ba wajiba ba ce, sunna ce, amma in ka fara sai ka karasa. Kamar yadda idan mutum ya fara sallah, ko nafila ko farilla, in ya bata ta da gangan ya yi laifi kuma sai ya sake. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To abinda ake cewa mastaisara, abinda ya sauƙaƙa na hadaya. Kun ga bahimatul an'am su ne raƙumi samaniyata azwajin da aka ambata ɗin, ko ba haka ba? Su ne raƙumi da taguwa da saniya da bujimi da tinkiya da rago da akuya da taure, samaniyata azwajin. Haka ne ko ba haka ba ne? To waɗannan su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Shin me ake nufi da mastaisara? Idan ana bin ka ko ana so ka ba da wata sadaka, sai aka ce kawo abin da ya sauƙaƙa. Kuna ji? Mastaisara, kawo abin da ya sauƙaƙa gare ka. To da ka ba da raƙumi ko saniya ko tinkiya ko akuya, wanne ne ya sauƙaƙa?
Akuya.
Yau.
Wa karanci Akuya.
akuya.
Saboda haka ba za a ce mastaisara ana nufin dole sai taguwa ba.
Na'am.
Shi ne abin da ya sa ya yi wannan unwani.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه عن علي بن أبي طالب كان يقول: ما استيسر من الهدي شاة. Fahimtarsa, mastaisara min alhadi shatun, akuya ce.
Na'am.
Ba dole sai saniya ba, ba dole sai tinkiya ko raƙumi ba.
Na'am.
A'a, ko kusa ba bambanci tsakanin ko mai kuɗi ne in ya yanka akuya ta yi, ko mai kuɗinsa.
Na'am.
Amma fa mu sani a hadaya dama raƙumi ne kan gaba.
Na'am.
Saboda yawan nama ya fi lada.
Na'am.
Saɓanin lahiya.
Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عباس كان يقول: ما استيسر من الهدي شاة. Kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa, ɗan Abbas ma ya ce mastaisara min alhadi shatun.
Na'am.
Qala Malikun: wa dhalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi dhalika.
Na'am.
Wannan shine mafi soyuwar abin da na ji akan wannan qadiyya a gun malamai. Na ji da yawa, amma na fi son wannan.
Na'am.
Mun gane?
Na'am.
لأن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه.
Na'am.
Domin Allah Maɗaukaki yana cewa a cikin littafinsa Alƙur'ani: يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Na'am.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kar ku kashe farauta alhali kuna harama da hajji ko umra.
Na'am.
Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, wanda duk ya kashe farauta daga cikin ku da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am, to sakamakonsa daidai da abin da ya kashe ne zai biya na dabbobin ni'ima. Yahkumu bihi zawa adlin minkum wa ɗaya baligal ka'bati, kuma wacce za a kawo ta harami, shine baligal ka'aba. Aw kafaratun ta'amu masakin, ko kuma yayi kafara ta me ciyar da miskinai. Aw adlu zalika siyama, ko kuma shatun. Abinda ake hukunci da shi na hadaya karanci akuya. Wa qad haqiqa sammahu Allahu hadiyan, sammahu Allahu hadiyan, wa dhalika alladhi la khilafa fihi indana, shine abinda ba saɓani a kansa a cikin mu wurin mu. Ya shukku ahadun fi zalika, ta yaya ma wani zai yi kokonto a cikin wannan? Wa kullu shay'in, bayan komai, la yablughu an yuhkama fihi bi ba'irin, abinda duk ba zai yiwu a yi hukunci da raƙumi ba, aw baqaratin, ko saniya, fal hukmu fihi bi shati. Saboda haka ba ka da raƙumi, ba ka da saniya, to akuya. Wa ma la yablughu an yuhkama fihi bi shatin fa huwa kafaratun min siyami aw ta'ami masakin, wanda kuma babu akuyar da za a yanka ma, to kafaratun min siyamin aw ta'ami masakin, aw ta'ami masakin, ko kuma abincin miskinai, ko azumi ko abincin miskinai. Abin da yake nufi a nan shine, tunda aka ce ya yanka hadaya, ko dai raƙumi ko saniya ko akuya, ko ma babu waɗannan duka, to ya ciyar da miskinai. Ina fata an gane.
Na'am.
Saboda haka abinda babin yake nuna mana kawai mastaisara min alhadi shatu.
Na'am.
Allah sa kun gane.
Na'am.
Eh?
Miskinai guda nawa za a ciyar? Miskinan.
Ba mu karanta ba ne a baya? Ka manta?
Me za a ciyar jama'a? Faman lam yajid. Eh?
ثلاثة أيام.
Azumi kenan. To idan mutum bai da azumi, ba zai iya azumin ba fa. Miskinai nawa? Asharata masakin.
Gine 10.
وحدثني عن مالك عن نافع لا يسر من الهدي بدنة أو بقرة.
Na'am.
Anan ɗan Abbas ya ce abin da ya sauƙaƙa na hadaya raƙumi ne ko saniya.
Na'am.
Kuna ji?
Na'am.
To a nan ya shi ɗan Umar Ali ibn ɗan Abbas.
Na'am.
To amma shin ɗan Umar a nan ya faɗa maka ƙarancin abin da za a yanka, su waɗancan kai sun ce ƙarancin abin da za a yanka shatu. Da za a yanka ko dai raƙumi ko saniya. Wancan ya faɗa maka mafi ƙaranci, wannan kuma ya faɗa maka mafi kenan. Ashe duk wanda ka yi ya yi.
Na'am.
Kuma idan kana so ka samu lada mai yawa, kaga ashe kuma kana da damar yi, ashe ba akuya za ka yanka ba kenan.
Na'am.
Amma in ka yanka akuya fa ta yi. To ana so a nuna mana cewa wanda ya yanka abin da ya fi akuya ya fi lada, amma wanda ya yanka akuyar ma ta yi. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر أن مولاة لعمر هو لعمرة بنت عبد الرحمن يقال لها رقية. Wata wato bararriyar baiwa wacce aka ‘yanta ta, ana ce mata Ruqayya, akhbaratu hu, ta ba shi labari, annaha kharajat ma'a Amrata binti Abdurrahman ila Makkata, ta tafi tare da yar Abdurrahman zuwa.
Na'am.
Qalat fadakhaltu fadakhalat Makkata yawm at-tarwiya, sai Amra ta shiga Makka ranar tarwiya, ranar da ake ƙoƙari ana tafiya Mina, ana ɗauka alhazai a yanzu da mota.
Na'am.
To a wannan rana ta zo, ta zo daidai da za a fita.
Na'am.
Wa ana ma'aha, ni ko ina tare da ita. Wa anna kuma wa ana ma'aha, ina tare da ita.
Ana ma. Na'am.
Fatafat bil baiti, tunda ta zo a matsayin ta makara, tamattu'i za ta yi kenan.
Na'am.
Ta ɗauko haramarta, ta iso Makka da harama da umranta, ta yi ɗawafi.
Na'am.
Wa baina Safa wal Marwa, ta yi sa'ayi.
Na'am.
Thumma dakhalat suffatal masjidi, sannan ta shiga rumfar masallaci.
Na'am.
Faqalat, sai ta ce, amma ake miqassani, miqassani, almakashi da yake kamar yadda Turawa jami'i suke masa. Eh? Scissors ko? Shi ma jami'i yake masa. To nan ma sai ta kuma yadda yake Larabci, saboda harshe ne mai fasaha, akwai tasniya, akwai abu biyu, akwai da yawa, daga uku zuwa sama.
Na'am.
Kina da almakashi? Faƙultu la, sai na ce a'a. Faƙalat faltamisihi li, ki nemo shi gare ni. Iltimas shine muna da addu'a, ba ni kaza ne a Larabci. Idan na ƙasa yana neman abun na sama da shi, Sunansa addu'a. In kana so Allah ya ne na ƙasa yana nema a gun wanda ya fi shi, to addu'a sunansa. Idan aboki yana neman wani abu a gun abokinsa, sunansa ilti. Saboda wannan tare suke ce faltamisihi li. Idan mutum zai nemi abu na ƙasa da shi ya yi ko ya kawo, sunansa amru. Izhab hatihi, kawo shi. Ina fata an gane. Wannan da yake abokan juna ne su biyu, sai ta ce faltamisihi li, ki nemo shi kawo. Faltamastuhu hatta ji'tu bihi, na nemo almakashi na zo mata da shi. Fa akhadhat min quruni ra'siha, sai ta kame daga wato laɓerun gashi. Idan an yi aski, an yi kitso ko irin na matan can, kowanne suna yin irin nasu. To a kama ƙarshen gashi daidai da kan yatsa, shine laɓeru, sai a yanke shi. Idan kitson da yawa, in an yi zanen yawo, sunan kitso guda nawa ne ka sani? Da yawa, faɗi uku.
Akwai zanen yawo.
Ɗaya.
Akwai ciku.
Da biyu.
Akwai ibra.
Eh?
Ibra.
Ibra Hausa ne kuma wani?
Akwai ciku, akwai
Yawa, to kaji manya. Saboda haka kuna ji gwargwadon yawansu, sai a kama kowane kitso, kowane ƙarshen sakaman kan yatsa a yanki. Ga mace shine abin da za ta yi kamar namiji ya yi aski. Kuna ji ko? Aski shi ya fi ga namiji, sannan saisaye, amma ita mace yin aski a gare ta kamar musula ne, aibi ne, muni ne, laifi ne. Saboda haka sai ta kama ɗan gashi kamar kan yatsa ta yanke. Idan kitson guda biyu ne, ta yanke kashi biyu. Idan kaza ne ma, gwargwadon za ta yanke yawa. Ina fata an gane. Kana yawmun nahri zabahat shatan, da ranar suka ta yi, ta yanka akuya. To a nan wani na nuna mana me? Yana nuna mana mastaisara shatu. Kuna ji ko? Mastaisara shatu. Kuma ya nuna mana tamattu'i ta yi, shi yasa ta yanka hadaya. Allah ya sa mun gane. Jami'ul hadi. Na'am.
Tambaya na ni nan a aya fa mastaisara ne. Na ji kana baka kana cire fa'un din. Dama to ni shi ne da babban damuwa na, ka san Qur'ani ne.
Fa mastaisara?
Eh, fa.
Eh, to idan bayani nake, watakila na ce ba fa'un din, ai da fa'un din.
Mastaisara.
A ina sharhi kam nace mastaisara, ai ba laifi ne ba.
A'a, ni wai dama.
A kai baka son jin daɗin haka. Kai ga abin da ka sani ba rage ba kari. Eh, haka ne. Akwai abin da malamai suka halatta, iktibasi. Ya halatta kaɗan canja wani abu ɗan kaɗan don bayani. Rahalu falastu masailan an darihim, ana bakhi'un nafsi ala atharihim. Ana fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. Sai ce rahalu falastu musailan an darihim, ana bakhi'un nafsi ala atharihim. Iktibasin aya ne, ya halatta wannan. Ka gane, in ana sharhi ya halatta inda duka ce qala Allah ta'ala, dole ka faɗi yadda yake.
In baka faɗa ba kai iktibasi ya halatta. Daga yau kar ka sake damuwa. Na'am. Ina ne? Jami'ul Hadi. عن مالك عن صدقة بن يسار المكي أن رجلا من أهل اليمن جاء إلى عبد الله بن عمر وقد ضفر رأسه. Wani mutum daga Yaman an zo aikin hajji, ko ba haka ba? Sai ya zo gun Abdullahi dan Umar, wa qad dhafara ra'sahu, shi kuma lokacin ya kitse gashin kansa. Faƙala ya aba ko ya aba Abdurrahman, ya baban Abdurrahman dan Umar ake cewa kunyarsa Abu Abdurrahman, inni qaddimtu bi umratin mufradatin, na zo daga Yaman, na zo na ɗau harama da umra. Kuna ji? Faƙala lahu Abdullahi Ibn Umar, sai ɗan Umar ya ce masa, lau kuntu ma'aka, da ina tare da kai ɗau haraman nan, aw sa'altani, ko kuma da za ka ɗau haraman nan ka tambaye ni, la'amartuka an tuqrina, an taqrina ko tuqrina, tuqrina, da ka tambaye ni ko kuma da ina tare da kai lokacin da za ka ɗau harama, da ba tamattu'i za ka yi ba, kirani zan ce ka yi. Ina fata ana ganewa. To anan ya ce masa tunda baka yi kirani ba bai yi ba, ya ce ka je ka warwaro. Kaga wannan ma ya tabbatar mana da cewa kowanne auju na ihram, tamattu'i, kirani, ifradi, duk sun halatta. Faƙalar Yamani, sai mutumin Yaman ya ce, kada kana zalika, to yanzu kuma gashi na riga na yi tambaye ka din ba, kuma baka tare da ni din. Kaga ya ku wancan ya kuce, kuma na riga na yi harama. To abinda za ka yi umarce ni da shi ya kuce. Faƙala Abdullahi Ibn Umar, khudh ma tatayara min ra'sika wahdi ko ahdi, ka riƙi abin da ya ɗaukaka daga gashinka, wa ahdi, kuma ka yi hadaya. Abin da yake nufi a nan, mutumin da ya zo na farko tukunna, ai aski shi ya fi. Ai mun samu aya ta fara gabatar da aski sannan saisaye. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa masu aski addu'a har sau uku kafin ya sa mai saisaye. To amma anan ya ce masa ma taɓayara min ra'sika, kaga ba aski ke sama a gashin, kaga saisaye kenan. Hikimar idan mutum ƙwararren lokaci, kamar a ce gobe ko jibi za a fita Mina, sai ka zo sai kai harama da umra, a harama da umra ɗin dai ka zo kai dawafin ka, kai sa'ayin ka, kai komai da komai. Tun da gobe za a fita zuwa Mina, to ka yi saisaye don ka samu abin da za ka aske in an gama aikin hajji. A madadin ka yi aski yanzu ka dawo daga aikin hajji a rasa abin da za a aska, tunda aski shi ya fi, to a bar shi a abin da ya fi, shine hajji ba umra ba. Da to a bar askin sai an dawo daga aikin hajji, amma da askin yanzu a dawo daga aikin hajji kuma ba abin da za a aska. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? To kaga A nan larura ta sa ya masa umarni da me da yin yafi. Mun gane? Na'am. Faqalat imra'atun min ahli al-Iraq. To ga wata mata kuma daga Iraki, ta kuma duk an zo aikin haji, wancan daga Yaman, wannan daga Iraki. Sai ta ce: ma hadiyuhu ya Aba Abdurrahman? Ya baban Abdurrahman, ne a kansa, me zai yanka? Faƙala: hadiyuhu, hadayarsan da aka faɗa ita ce, wacce aka faɗan ita ce.
Na'am.
Faƙalat lahu: ma hadiyuhu? Ba ta gane ba har yanzu me hadayansa. Faƙala Abdullahi Ibn Umar: law lam ajid illa an, da ban samu komai ba sai dai a ko in yanka akuya, lakana ahabba ilayya min an asuma. Da yanka akuya shi yafi, ba ni da komai sai akuya, to da yanka akuya a irin wannan hukunci, to da in yanka akuya ya fi in yi azumi.
Na'am.
Saboda haka har yanzu yana ƙara nuna maka cewa yanka akuya ya fi a bari a yi azumi, kenan ta isa.
Na'am.
Kuma duk dogon bayani na mahallin shahid da
Mahallin shahidi kenan.
Na'am.
Wa dazani, duk da yake hadisi ɗaya zai fitar maka hukunce-hukunce da yawa gwargwadon yadda mai littafin yake so ya yi maka bayani a kan me aya ɗaya ko hadisi ɗaya za a yi hujja da shi akan abubuwa da yawa, kuma kowanne zai samu nasa.
Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقول: المرأة المحرمة، mace ta harama da aikin hajji ko umra, idza hallat, ko idza hallat lam tamtashit hatta ta'khudha min quruni ra'siha. Idan mace ta harama da aikin hajji ko umra, to ba za ta yi kitso ba, domin mishiɗu asalin taje kai. To taje kai a wurin mace sai an yi shi ake kitso.
Na'am.
Saboda haka ba za ta yi kitso ba, don za ta zub da gashi a wannan ƙoƙarin yin kitson ko taje gashi.
Na'am.
To ba za ta yi ba hatta ta akhudha min quruni ra'siha, sai ta yi wato laferin gashinta, sannan ya halatta ta yi, ma'ana sai ta yi tahlil kenan.
Na'am.
Mun gane jama'a? Wa in kana laha da hadaya lam ta'khudh min sha'riha shay'an hatta tanhara hadiyan. Tana da hadaya ma, hadaya sai ta soke hadayarta. Sannan idan tana tare da hadayarta ma, ba za ta ce ita za ta yi yanke gashi ko za ta yi kitso kafin ta yi hadaya ba, sai ta yi hadaya.
Na'am.
An gane?
Na'am.
وحدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم يقولون، ya ji sashen ma'abuta ilimi suna cewa la yashriku ar-rajulu wa imra'atuhu fi badnati, fi badnati.
Wahidati.
Fi
Badanatin wahidati.
Wahida ko?
Na'am.
Fi badanatin wahida liyanhar kullum minhuma badanatan badanatan. Mutum ba zai yi tarayya da matarsa akan taguwa ɗaya ba a hadaya. To idan ba za ka yi tarayya da matarka ku yanka ko ku soke taguwa ɗaya ba, matarka ce ba, to ina da abokinka, ina da makwabcinka? Ya an faɗa maka wanda ya fi kowa kusa da kai. Amma wannan ƙauli na Maliku ne rahimahullahu ta'ala. Wasunsa sun halatta a hadaya mutum bakwai raƙumi, mutum tara da sauransu.
Na'am.
Na fata an gane.
Na'am.
Wasu ila Malikun amman ba'atha ma'ahu bi hadiyin. Wato a Larabci ana ce ba'atha, Zan ce ba'astu Zaidan idan kai tsaye shi na aika ga abu, amma zan ce ba'astu bi risalatin ila Zaidin, ba'astu bi risalatin ila Zaidin. Amma in na aika wa Zaidu wasiƙa kai tsaye, amma idan shi na aika wa haka, shi na aika, ya ce ba'astu Zaidan, ba'astu Zaidan. Sai ya ce ne an namra ko eh wasu ila Malikun amman ba'atha ma'ahu bi hadiyin yanharuhu fi hajjin. Wani mutum ne zai je aikin hajji ko umra, zai ce da Allah ga riyal kaza, idan ka je ka sayi hadaya ka yi mun sadaka a can. Wa huwa muhillun bi umratin, mutumin yayi harama da umra, ka aike shi don wannan sako. Hal yanharuhu idza halla am yu'akhiruhu hatta yanharahu fil hajji? Ya tafi hajji, ashe zai yi hajji da umra ko umra da hajji. Wai in ka aika masa gashi nan aje a yi min hadaya, wai zai yanka bayan ya yi umra ko sai ya gama aikin hajji? Allah sa kun gani wannan sai karatu. Wai tunda zai hajji zai umra, ana yin umra a gama aiki halili, a jira lokacin fita, to ya halatta ya yanka a wannan lokacin ko kuwa sai ya hatta yanharahu fil hajj wa yuhillu huwa min umratihi, yayi tahlilin umra, yayi tahlilin aikin hajji. Faqala bal yu'akhiruhu hatta yanhara fil hajj, yanharahu fil hajj, ya jinkirta sai ya gama ya soke shi a aikin hajji. Wa yuhillu huwa min umratihi, yayi haji, yayi umra, yayi haji. Allah sa an gane.
Wannan saƙon kenan.
Sako da ka aika masa, sako da ka aika. Kuma ya halatta ka aika ko baka taɓa zuwa aikin haji ba, eh, don ka samu ladan mutanen harami. Ka ce gashi da Allah an je a yanka min hadaya in samu lada.
An bai daidai da masu aika da shinkafan baru ba.
Ah, wanda yake aika ce ga shinkafa a kawai baru.
Eh.
Ba haka. Wannan ba cewa kun gane. Qala Malikun wallazi yahkumu alayhi bil hadi fi qatl as-sayd aw yajibu alayhi hadyun fi ghairi fa inna hadayahu la yakunu illa bi Makkah. Wanda duk aka yi masa hukuncin zai yi hadaya na kashe farauta ko hadayar da ta zama wajibi a kansa, to dole ne ba zai wannan hadayar ba sai a Makka. Ba za ka dawo ka ce in na je garinmu na yi, ba za ka yi ba, can za ka yi. Tabaraka wa ta'ala hadayan baligal Ka'aba, hadayan nan da ta isa ɗakin Allah, ba a garinku ba. Wa amma ma udila bihi alhadiyu min as-siyami aw as-sadaqati fa inna dhalika yakunu bi ghairi Makkata haythu ahabba sahibuhu an yaf'alahu fa'ala ko fa'alahu. Amma waɗanda ba wannan ba, na azumi ko wata sadaka haka kana so ka yi, to fa inna zalika yakunu bi ghairi Makka. A Makka ana yi, a wani Makka garinku. Duk inda ka so ko duk inda mai shi ya so, to ya aikata shi a inda ya so duka.
حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن يعقوب بن خالد المخزومي عن أبي أسماء مولى عبد الله بن جعفر أنه أخبره أنه كان مع عبد الله بن جعفر، يا كسن جيت عبد الله، خرج معه من المدينة، ya fita tare da shi zuwa Madina. Min al-madinati, wato daga Madina. Famarru ala Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma, sai suka wuce Husayn ibn Ali bai da lafiya, tafiya ta gagara. Wa huwa maridun bisuqya, a wani wuri da ake suqya, ko kuma wurin da ake zama a yi zango don shan ruwa. Faƙama alaihi Abdullahi ibn Ja'far, Abdullahi ibn Ja'far ya tsaya a gunsa, bai wuce ba, ya ga mara lafiya. Fakara jama'ahu ina ne hatta idza khafa alfawata, sai da ya ji tsoron kucewar aikinsa, kar ya bari aikin hajji ya kuce masa yana gun mara lafiya. Kharaja wa ba'atha ila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sai ya fita ya je gun Ali ibn Abi Talib wa Asma'a binti Umaysin, da kuma gun Asma'a Madina, suna Madina su kuma. Faqadima alaihi, sai suka zo gun Hussein. Thumma inna Husaynan ashara ila ra'sihi. Hussein ciwon kai yayi ciwo, kamar sun ce me ya same ka, ya kasa magana, sai nuni ya yi. Wannan nuna ciwo ya yi tsanani kenan. Fa'amara Aliyun bi ra'sihi, sai amma Ali ibn Abi Talib yayi umarni a kansa ce fa halaka, sai ya aske kan. Thumma nasaka anhu bisuqya fa nahara anhu ba'ira, ya warware a nan a suqya, ya yanka ba'ir, raƙumi, ko ya soke. قال يحيى بن سعيد: وكان حسين خرج مع عثمان بن عفان في سفره ذلك إلى مكة. A lokacin ya fita ne a wannan tafiya zuwa Makka.
Malam, wannan
Alwuqufu bi Arafa.
Me yake koya mana kenan wannan?
Abinda wannan yake koya mana shine ka yi harama da aikin hajji, ka kasa, ka yi hadaya. Mun faɗa baya can, in ka kasa kai ciwo, har mun yi magana ciwo ya tsare ka.
Ko abin yaƙi ko.
Yawwa. To, tsayuwar Arfa da Muzdalifa, da Arfa da Muzdalifa kuma suna da hudud, iyaka. In ka wuce wurin, to baka tsaya Arfa ba. Idan ka tsaya a inda baka yi tsayuwar Muzdalifa ba ko zama Muzdalifa ba. Insha Allah ta'ala, kamar yadda Arafa din ma'anansa, an ce Annabi Adam da Hawwa alaihi masallatu wassalam, lokacin da aka fidda su daga aljanna, kowa na neman dan uwansa.